Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina amfani da wannan damar domin isar ma mutanen ƙasar Najeriya da saƙuna guda shida akan canjin kuɗi. Ɓangarora guda shida sun yi sakaci akan canjin kuɗi. Ɓangare na farko su ne talakawa. Sun yi sakaci wurin wace rashin buɗe akawun cikin lokaci da kuma rashin ci gaba da yin hulɗa ta yau da kullum ta hanyar yin transfer na kuɗi. Sannan kuma sun yi sakaci matuƙa wurin yi wa ƙasa addu'a da kuma shugabanni, wato addu'o'i na alkhairi. Ɗan Najeriya, talakan Najeriya, musamman ɗan arewa, yana iya awa 2 ko 3 kowace rana yana faɗin aibobin gwamnati, yana zagin shugabanni, yana tsine ma ƙasa, amma baya iya kuma tsakanin shi da mahaliccin shi minti 15 ya yi kuka, ya gaya ma Allah matsalar Najeriya, ya nemi mafita, ya wa shugabanni addu'a cewa Allah ba su mashawarta nagari, Allah ya shiga masu gaba, ya yi masu jagora, ya taimake su. Saboda haka mafita a wurin talakan Najeriya shine ya tuba zuwa ga Allah akan laifukansa, ya yi istighfari, sannan kuma ya tausaya ma 'yan uwan shi da yake rayuwa da su, ya yawaita nau'o'in ibadu na azumi da sadaka, sannan kuma ya dage da addu'a. Wannan yanayi na canji, Allah maɗaukin sarki ya kawo mana mafita na abin da ya fi zama alkhairi a wurinmu. Ɓangare na biyu su ne sarakuna. Sarakuna sun yi sakaci wurin rashin wayar da kan al'umma. Suna da wanda ke ƙarƙashinsu na oyayen ƙasa daga tai hakimai, masu unguwanni, amma ba su ɗauki matakin da ya kamata a ce sun ɗauka ba. Sannan kuma sun yi sakaci wurin bayar da shawarwari ga gwamnonin jihohinsu ta yadda za su ɗauki matakin da abin ba zai kawo matsala ba. Sannan kuma sun yi sakaci ta hanyar wato jan hankali ga manyan masu kuɗi na irin matakan da ya kamata a ɗauka domin wannan canjin ya zo cikin sauƙi.